Jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano Sadiq Sani Sadiq ya fashe da kuka kan halin da 'yan Najeriya ke ciki. Fati Muhammad ta bayyana cewa ya zama tilas a zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen 2027. KB International ya bayyana cewa idan har za a bashi zaɓi a kafin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, aka ce auri mace ɗaya daga cikinsu, ya ce zai auri Momee Gombe. Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano Sadiq Sani Sadiq ya kasa ɓoye damuwarsa yayin da ya fashe da kuka saboda halin matsin da 'yan Najeriya ke ciki. Jarumin ya yi kukan ne bayan jin irin wahalhalun da al'umma ke fuskanta, musamman ta fuskar tsaro da kuma tattalin arziki, lamarin da ya taɓa zuciyarsa matuƙa. Lamarin da ya janyo cece-kuce a kafin sada zumunta, inda mutane da dama suka bayyana alhininsu tare da yin addu'ar Allah ya kawo sauƙi ga Najeriya. A nan kuma jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano Fati Muhammad ce ta bayyana cewa ya zama tilas a 2027 a zaɓi jam'iyyar APC kamar yadda kuke gani.
Wajibi ne 2027 ne APC daga sama har ƙasa.
Fati Muhammad ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke a cikin ƙungiyar Triple R. A nan kuma jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano wato KB International shi ne bayyana cewa a kafin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano, idan da za a ba shi zaɓi a wurin mace ɗaya, zai auri Momee Gombe kamar yadda yake faɗa.
Dole sai na aure da a Momee Gombe.
Za ka yi aurenta?
Zan iya aurenta in dai aka ce dole ka ce.
Dole aka ce maka.
Ka gane?
Aurenta.
Eh.
Iyakacin abin da ya samu kenan daga masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano, inda muke leƙawa domin zaƙulo muku labarai wanda za su nishaɗantar da ku. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaran da zarar mun ɗaura.